Da zarar kun rabu, a lokacin za ta manta da duk wani sadaukarwa da ka yi a kanta. Su maza abin da suka gagara ganewa kenan har yanzu. Za ka iya ɓata lokacinka a kanta, za ka iya yin haƙuri da duk wani abu da za ta yi maka, za ka iya mallaka mata zuciyarka, amma da zarar kun rabu, duk wannan abin da ka yi mata za ta manta da shi. Mata fa ba sa tuna baya, su kawai ci gaba suke da rayuwarsu a lokacin da kuka rabu. Za ta manta da duk wani sadaukarwa da ka yi a kanta, za ta manta da duk wani haƙuri da ka yi da ita, za ta manta da duk wani ƙoƙari da ka yi a kanta. Za ka iya yin tunanin duk abubuwan da kuka yi tare, amma ita ba za ta iya tunawa ba. Za ka iya tunanin rayuwar da ka tsara muku, amma tunaninta ba zai wuce satin ku na ƙarshe kafin ku rabu ba. Abin da za ta iya riƙewa kenan har ta ba wasu labari, amma su maza za su iya riƙe abubuwan da ya faru da su a baya. Su mata shauƙi kawai suke iya riƙewa, kuma da zarar ta manta da wannan shauƙin, za ta manta da duk wani abu da ya faru tsakaninku a baya. Shi yasa musu, ƙoƙarin yi mata bayani da kuma tuna mata duk wani abin da ka yi mata a baya ba shi da wani amfani, don ta riga ta manta, ta fara tunanin gobe, sannan gobenta ba kai a cikinsa. Gaskiyar magana ita ce, mace za ta iya son ka har cikin ranta, amma za ta iya mantawa da kai lokaci guda a lokacin da ta ji ta daina jin ka a ranta. Don haka ka daina tunanin mace za ta so ka don abin da ka yi mata, ko don kusancinta da kai, ko kuma don sanayyar da take tsakaninku. A maimakon haka, ka girmama kanka, ka rabu da ita kamar yadda ta rabu da kai cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, sannan ka goge ta daga tunaninka ba tare da ka tuna baya ba.